A cikin hadisi, Abdullahi dan Mas'ud yana ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan wanda ya mutu baya yi wa Allah shirka ko kaɗan a cikin maganganunsa da ayyukansa da duk nau'ikan abin da suke haƙƙin Allah ne shi kaɗai, to Allah ya yi masa alƙawarin zai ba shi aljanna. Lalle ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi na tauhidi a gaban malamai waɗanda ma'abota sanin ilimin, su karanta mana yadda wannan tsarin ko kaso na ilimin tauhidin nan guda uku yake: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma' was sifat. Mu yi ƙoƙari mu san Allah a waɗannan ɓangarori guda uku, mu karanta su sosai gwargwadon iyawarmu, mu yi ƙoƙari a ciki mu aikata a aikace, mu kaɗaita Ubangiji a cikin waɗannan nau'ikan tauhidin guda uku. Lalle Allah ya alƙawari zai ba wa mutum aljanna duk wanda ya rayuwa bai shirka ga Allah bai koma ga shi. Lalle Allah ya alƙawarin zai tseratar da shi daga wuta kuma zai ba shi aljanna. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin masu karanta ilimin tauhidi da kuma aiki da shi a aikace. Allah Ubangiji, kada ka sanya mu cikin bayi masu yi maka shirka, masu haɗa ka da wasu a cikin abubuwan da yake haƙƙinka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.